An sako tsofaffin gwamnonin Dariye da Inyama daga gidan gyara hali. Hukumar Shirya Jarabawa ta Afirka ta Yamma (WAEC) ta fitar da sakamakon jarabawar shekarar 2022. Ƙungiyar ɗaliban Najeriya ta shiga tsakanin rikicin gwamnatin tarayya da ƙungiyar malaman jami'o'i. A labaran kasuwanci da masana'antu, darajar Naira ta faɗi ƙasa da dala a tagar masu zuba jari da masu fitar da kayayyaki. A labaran ƙasashen ƙetare, rikicin Gaza na ƙara rura wutar rashin zaman lafiya tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa. A labaran wasanni, shugaban ƙasa Buhari ya yaba wa 'yan wasan Najeriya kan nasarar da suka samu a gasar wasan ƙasashen rainon Ingila da aka kammala. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannun mu da sake saduwa da ku a cikin shirin labarai na gidan talabijin na Standard Voice, wanda ni Abdulmajid Badamasi Anka zan gabatar muku. Tsofaffin gwamnonin Najeriya Joshua Dariye da Jolly Nyame sun samu 'yanci yayin da aka sako su daga cibiyar gyara hali da ke Kuje. Wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya, Chikwedo Humphrey, ya fitar a ranar Litinin ta ce an sako tsofaffin gwamnonin Joshua da Dariye da Jolly Nyame daga cibiyar Kuje a ranar 8 ga watan Agus ɗin shekarar 2022. A cewarsa, sakin ya biyo bayan samun takardar neman afuwa ne daga hannun kwamitin jin ƙai na shugaban ƙasa da Kwantarola Janar na ma'aikatar Halliru Baba ya yi. Ya ce kwamishinan 'yan sanda na babban birnin tarayya Abuja, Ahmad Musa Ahmad, wanda ke aiki da umarnin Kwantarola Janar ne ya saki wasu fursunoni uku da aka yi wa afuwa daga gidan yari na Suleja. Ya yi nuni da cewa afuwar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi a farkon wannan shekara ya biyo bayan shawarwarin kwamitin jin ƙai na fadar shugaban ƙasa da suka yi, wanda kuma sun yi hira da fursunonin dangane da taɓarɓarewar yanayin kiwon lafiya da shekaru da kuma halaye a lokacin da ake gudanar da bincike a gidan gyara halin. Hukumar Shirya Jarabawar Afirka ta Yamma wato WAEC ta fitar da sakamakon jarabawar kammala sakandare ta shekarar 2022. Ga Samira Ibrahim ɗauke da ƙarshen rahoton.
Da yake magana a ranar Litinin a ofishin Hukumar Shirya Jarabawa ta Afirka ta Yamma da ke Yaba, shugaban ofishin na Najeriya, Mr. Patrick Areghan, ya ce ana sanya sakamakon a shafin yanar gizon hukumar, saboda haka 'yan takarar da suka zana jarabawar kuma suka cika haƙƙinsu na kuɗi ga hukumar za su iya shiga shafin domin duba sakamakon jarabawarsu. Ya ƙara da cewa za a aika kwafin jerin sakamakon zuwa makarantun nan ba da jimawa ba. Mr. Patrick Areghan ya nanata cewa ba za a fitar da sakamakon 'yan takarar da jihohinsu suka ɗauki nauyinsu ba a halin yanzu har sai sun biya. Ya kuma yi kira ga gwamnonin jihar da su yi ƙoƙari su biya domin baiwa makarantun da ɗaliban da abin ya shafa damar ganin sakamakonsu a jarabawar da kuma wucewa makaranta ta gaba da sakandare. Ya ƙara da cewa wasu makarantun sun kasa shigar da tsarin ɗaukar ɗalibai na ci gaba da tantance makin da aka ƙayyade a lokacin da aka ƙayyade, kuma da yawa sun kasa cika wa'adin rajista, har wasu makarantun suka ƙare ba su gabatar da ɗalibansu ba domin zana jarabawar. Ƙarshen rahoton kenan, Samira Ibrahim, labaran SVTV.
Ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa ta shirya sabuwar ganawa da ministan ƙwadago Chris Ngige da ministan ilimi Malam Adamu Adamu akan rikicin gwamnatin tarayya da ƙungiyar malaman jami'o'i da ke yajin aiki saboda rashin biyan buƙatunsu. Ga Yusuf Muhammad Dosara ɗauke da ƙarshen rahoton.
Sai dai ƙungiyar ɗaliban ta nesanta kanta da wani rahoto na neman korar gwamnan Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele da wasu ɗalibai da ba a bayyana sunansu ba suka yi. Mataimakin shugaban ƙungiyar sashen ayyuka na musamman, Odihi Ekene, wanda ya yi jawabi ga taron manema labarai a ranar Litinin a Abuja, ya ce ɗalibai ba su ji daɗin kalaman ƙaramin ministan ƙwadago da aiki ba, Festus Keyamo, na cewa gwamnati ba ta da kuɗin da za ta biya buƙatun ƙungiyar malaman jami'o'in. Mr. Keyamo ya buƙaci iyaye da su roƙi ƙungiyar malaman jami'o'in da su janye yajin aikin da suke yi saboda gwamnatin tarayya ba za ta iya biyan Naira tiriliyan 1.2 ba na buƙatun ƙungiyar ba kamar yadda kwamitin Emeritus Farfesa Nimi Briggs ya gabatar na sake tattaunawa kan yarjejeniyar gwamnatin tarayya da ƙungiyar ba na shekarar 2009. Mataimakin shugaban ƙungiyar ɗaliban Najeriya Ekene ya ce shugabannin ƙungiyar za su gana da Minista Adamu da Ngige domin sanin haƙiƙanin abin da ke faruwa. Bayan shugaban ƙasa Manjo Janar Muhammadu Buhari ya ba da umarnin a kawo ƙarshen yajin aikin a cikin makonni 2, jami'an gwamnati suna cewa babu kuɗin da za a iya biyan buƙatun ƙungiyar. Ya sha alwashin cewa ɗalibai ba za su yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin an yi abin da ya dace. Ƙarshen rahoton kenan, Yusuf Muhammad, labaran SVTV.
Gwamna Samuel Ortom ya rubuta wa Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari takardar neman lasisin mallakar bindigogi ga sabbin jami'an sa-kai na al'ummar jihar Benue da aka ƙaddamar a makon da ya gabata domin bayar da sa ido da tattara bayanan sirri kan hare-hare da makiyaya ke kaiwa. Ga Rafi'a Mai Nasara ɗauke da ƙarashin rahoton.
Gwamna Ortom, wanda ya bayyana haka a ranar Litinin a lokacin da yake karɓar baƙuncin tawagar ƙungiyar matan Kiristocin Arewa a gidan gwamnatin da ke Makurdi, ya ce matakin ya zama wajibi ne biyo bayan halartacciyar hanyar da ta kafa jami'an tsaro don taimakawa wajen dawo da zaman lafiya a sassan jihar da ke fama da rikici. Gwamnan ya ce ya san shugaban ƙasa zai amince da buƙatarsa ta kuma ba wa mutanensa ƙarfin gwiwa wajen ba da kariya ga jama'arsa. A yayin ƙaddamar da aikin a makon da ya gabata, gwamnan ya ce ba a kafa masu gadin sa-kai ba don siyasa ba a gabanin zaɓukan shekara ta 2023, amma an tsara su ne domin magance matsalar tsaro da tsaron al'umma. Gwamna ya buƙaci 'yan sa-kan da su yi amfani da kayayyakin aikin da jihar ta ba su kamar yadda ya kamata. Rafi'a Mai Nasara, labaran SVTV.
Mazauna babban birnin tarayya sun bayyana ra'ayoyinsu daban-daban game da shirin gwamnatin tarayya na hana amfani da babura a faɗin ƙasar nan. Matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauka na daga cikin dabarunta na daƙile ayyukan ta'addanci da sauran munanan laifuka, inda ake amfani da babura wurin aikata miyagun laifuka. Yayin magana da manema labarai a babban birnin tarayya Abuja, wasu mazauna garin sun yaba da wannan umarni, yayin da wasu kuma suka shawarci gwamnatin tarayya da ta janye matakin. Mr. Sunday Uche, wani direban babur da ke aiki a babban birnin tarayya, ya shaida manema labarai cewa hana zirga-zirgar babura da ake shirin yi zai ƙara kawo masa wahala da iyalinsa, domin ta nan ne yake samun abin da yake ciyar da iyalinsa. Ya ƙara da cewa idan har gwamnatin tarayya ta hana zirga-zirgar babura, matasa da yawa za su rasa aikin yi, wanda zai iya ƙara matsalar tsaro a faɗin ƙasar nan. Mr. Victor Dawara, wanda direban babur da ke aiki a unguwar Gwagwalada, ya ce hana zirga-zirgar babura zai shafi talakawan Najeriya da ba sa iya sayan motoci. Yanzu kuma zan haɗa ku da Samir Ibrahim domin jin labaran kasuwanci da masana'antu.
A gaida Malam Abdulmajid, masu kallon mu sannunmu da kasancewa da ku a sashen labaran kasuwanci da masana'antu na gidan talabijin na Standard Voice tare da ni Samira Ibrahim. A ranar Litinin inda ta gabata ne darajar Naira ta faɗi ƙasa da dala a tagar masu zuba jari da masu fitar da kayayyaki, inda aka yi musanya a kan Naira 431. Alƙaluma sun nuna cewa an samu raguwar kashi 1% idan aka kwatanta da Naira 428.12 da aka yi wa dala a ƙarshen kasuwanci a ranar 5 ga watan Agusta. Farashin ya rufe kan Naira 429 ga kowace dala a ranar Litinin, inda canjin Naira 444 ga kowace dala shi ne mafi girman farashin da aka samu a cinikin ranar Litinin kafin ya kai Naira 431. Ana siyar da Naira a kan Naira 415.50 a kan dala a kasuwar ranar. Jimillar dalar miliyan 115.67 ne aka sayar a musayar kuɗaɗen waje a tagar masu zuba jari da masu fitar da kayayyaki a ranar Litinin. A wani labarin kasuwanci da masana'antu kuwa, Manyan jami'an kamfanonin motocin inshora sun bayyana damuwarsu game da hauhawar farashin kayayyaki da suka haɗa da tsadar man dizal, suna masu cewa hakan ya saɓawa ingancin aiki. Shugabannin kamfanin, lokacin ganawa da manema labarai, sun bayyana cewa hauhawar farashin kayayyaki ya yi tashin gwauron zabo, yayin da da yawa daga cikin kayayyakin motocin suka ninka a cikin shekarar da ta gabata. A cewarsu, kuɗaɗen shiga na raguwa ga kamfanin yayin da 'yan Najeriya ke mayar da hankali wajen biyan buƙatun yau da kullum kamar abinci, matsuguni, lafiya da tsaro, tare da rage mai da hankali wajen sayen motocin kamfanin da ma sauran kamfanonin motoci baki ɗaya. Adadin kuɗin shiga na kamfanin ya ƙaru da kashi 22.6 zuwa Naira biliyan 630.4 a shekarar 2021 daga Naira biliyan 514 da aka samu a shekarar 2020. Kamfanin ya kuma tabbatar da cewa ya biya Naira biliyan 238.1 a shekarar 2021, yayin da jimillar kadarori ta kai Naira tiriliyan 2.1. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran kasuwanci da masana'antu. Ni Samira Ibrahim ke cewa mu haɗu wani lokacin.
To a gaida Samira Ibrahim. Yanzu kuma sai a tare mu da labaran ƙasashen ƙetare. Harin da Isra'ila ta kai a garin Gaza a ranar 5 ga watan Agus ya yi sanadiyar haifar da tashin hankali tsakaninta da Falasɗinawa. Isra'ila ta sanar da kai hare-hare na makami mai linzami kan shugabannin sojoji na Brigade na Al-Quds, reshen sojan ƙungiyar Islamic Jihad na Gaza. Isra'ila ta yi zargin cewa mayaƙan na yin wani yunƙuri na barazana a kusa da kan iyakar Isra'ila, kuma harin da suka kai ya kashe wasu manyan jagororin Jihad Islama guda biyu a Gaza, tare da ragewar sojojin ƙarfin gudanar da aikinsu. Falasɗinawa sun mayar da martani ta hanyar harba ɗaruruwan rokoki cikin Isra'ila, inda rundunar tsaron Isra'ila ta ba da rahoton cewa na'urar kariya ta makami mai linzami na Iron Dome na aiki da kashi 97 na daƙile makaman roka da aka harba daga Gaza, tare da jaddada cewa babu wani ɗan Isra'ila da ya mutu ko ya jikkata. Ma'aikatar lafiya ta Falasɗinu ta ba da rahoton mutuwar akalla mutane 44 tare da jikkata fararen hula sama da 350. Daga cikin waɗanda suka mutu akwai ƙananan yara Falasɗinawa 15. A halin yanzu an fara shirin tsagaita buɗe wuta da ƙasar Masar ɗin ke yi tsakanin Isra'ila. Yanzu kuma ga labaran wasanni. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana ƙwazon da tawagar Najeriya ta yi na gasar ƙasashen renon Ingila wato Commonwealth karo na 22 a Birmingham na shekarar 2022 a matsayin babban kyauta gare shi da ma ƙasa baki ɗaya. Shugaban ya bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da mataimaki na musamman kan harkokin yaɗa labarai Mr. Femi Adesina ya fitar, inda ya ce ƙasar na da alfahari da waɗannan nasarorin kuma za su dawwama a cikin tarihin har abada, da kuma kyauta ta musamman da gasar ƙasashen renon Ingila suka taɓa bashi a matsayin shugaban ƙasa. Mr. Adesina ya ce shugaban ƙasar ya yaba wa jakadu 94 da suka ɗaga tutar Najeriya a cikin wasanni tara da kuma lokuta masu ban sha'awa ta hanyar karya tarihin duniya da wasannin tare da samun nasarori mafi kyau a cikin wasanni. Mr. Adesina ya ƙara da cewa shugaban ƙasar ya kuma yaba wa ma'aikatan horar da 'yan wasan da kuma jami'an ƙungiyar bisa kishi da ci gaban harkokin wasanni a ƙasar. Yana mai ba da tabbacin cewa tarihi zai tuna da su akan irin gudunmawar da suka bayar wajen ganin 'yan wasan sun haska tare da yin nasara a duniyar wasanni. An kammala gasar ƙasashen renon Ingila inda Najeriya ta yi nasarar cin lambobin yabo 35 da suka hada da zinari 12, azurfa 9 da tagulla 14.
Masu kallon mu, duka-duka nan ne muka kawo ƙarshen labaran, amma kafin in sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. An sako tsofaffin gwamnonin Dariye da Inyama daga gidan gyara hali. Hukumar shirya jarabawa ta Afirka ta Yamma WAEC ta fitar da sakamakon jarabawar shekarar 2022. Ƙungiyar ɗaliban Najeriya ta shiga tsakanin rikicin gwamnatin tarayya da ƙungiyar malaman jami'o'i. A labaran kasuwanci da masana'antu, darajar naira ta faɗi ƙasa da dala a tagar masu zuba jari da masu fitar da kayayyaki. A labaran ƙasashen ƙetare, rikicin Gaza na ƙara rura wutar rashin zaman lafiya tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa. A labaran wasanni, shugaban ƙasa Buhari ya yaba wa 'yan wasan Najeriya kan nasarar da suka samu a gasar wasan ƙasashen rainon Ingila da aka kammala. A madadin waɗanda suka taya na kawo muku wannan shirin, sai ni Abdulmajid Badamasi Anka da na gabatar ke cewa mu haɗu a wani lokaci.